Daidai lokacin da muka yi bankwana da shekarar 2024 kuma muka shigo sabuwar shekarar 2025, Dimokuraɗiyya TV ta waiwayi wasu daga cikin manyan abubuwa guda 11 da suka faru a cikin Najeriya. Da farko bari mu fara da sace ɗalibai da aka yi a jihar Kaduna. A watan Maris ɗin shekarar 2024 da ta gabata, masu garkuwa suka yi diran mikiya a wata makarantar firamare da sakandare a garin Kuriga da ke jihar Kaduna, suka sace ɗalibai da malamansu sama da 200. To sai dai a watan Maris ɗin, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani da aikin haɗin gwiwa da ofishin babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro Malam Nuhu Ribadu da sauran jami'an tsaro suka yi nasarar ceto ɗaliban. Hakanan kuma a shekarar 2024 da ta gabata aka tafka wata zazzafar zanga-zanga a ranar 1 ga watan Agusta. Zanga-zangar da aka shirin gudanar da ita na tsawon kwanaki 10, ma'ana daga ranar 1 ga watan Agusta zuwa ranar 10 ga wata, akan tsadar rayuwa da kuma sukar wasu daga cikin ƙudurorin gwamnati da suke tsawwalawa al'ummar ƙasar nan. Zanga-zanga daga ƙarshe ta jawo asarar rayuka da dukiya, sa'annan kuma ta jawo an garkame wasu daga cikin matasa da gwamnati ta zarga da ɗaga tutar Rasha. Har ila yau dai a shekarar 2024 da ta gabata, ambaliyar ruwa ba wani abin mamaki ba ne a Najeriya. To amma an yi wata gagaruma a jihar Borno wanda ta jawo asarar rayuka da dukiya, wanda kuma ta ɗaiɗaita mutane akalla mutum miliyan 2 daga matsugunansu. Wannan ambaliyar ta auku ne bayan da madatsar ruwa ta Alo ta cika ta tumbatsa kuma ta kwararo cikin birnin jihar. Har ila yau a shekarar 2024 da ta gabata, an samu matsalar katsewar wutar lantarki akalla sau 12 daga babban turken wuta na ƙasa, musamman a yankin Arewa. Sa'an nan kuma aka kwashe tsawon kwanaki 14 duk babu wuta gabaki ɗaya a yankin jihohin Arewaci. Lamarin da ya jawo aka tafka asara akalla naira tiriliyan 1, alƙalman da wasu 'yan kasuwa suka fitar. Har ila yau dai a shekarar 2024 da ta gabata, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rubuta takarda zuwa zauren Masar dokokin ƙasa domin buƙatar damar sauya taken Najeriya, kuma suka sanya hannu lokacin ya tabbata kuma aka fara sabo. Har ila yau idan kuna tare da mu, a shekarar 2024 da ta gabata, ƙungiyar ƙwadago na NLC da TUC sun gudanar da gagarumin yajin aiki da ya jawo aka rufe dukkanin manyan ma'aikatan ƙasar nan, ciki ko har da filin tashi da sauken jiragen sama, duk akan yarjejeniyar da suke da ita tsakanin gwamnatin tarayya kan sabon mafi ƙanƙantar albashi, saboda cire tallafin man fetur da ya tsawwala ma al'ummar Najeriya musamman ma'aikata. Har ila yau a shekarar 2024 da ta gabata, a majiyan jihar Jigawa an yi karo da babban ibtila'in tankar mai wadda ta fashe, wanda sanadiyan haka akalla mutum 170 suka rasu a jihar tare da jikkata gwammai. Lamarin ya tayar da hankali sosai a faɗin Najeriya baki ɗaya. Idan kuna tare da mu, a shekarar 2024 da ta gabata, ƙudurin sauya doka haraji ya bar baya da ƙura sosan gaske kuma ya kai matakin karatu na biyu a zauren masu dokokin ƙasa. Lamarin da ya tayar da hankali sosai musamman ga jagororin arewaci da ya haɗar da gwamnoni da 'yan majalisar dokoki da 'yan majalisar wakilan tarayya da na dattijai. Lamarin da ake gani ya baro shekarar 2024 ya tsallako shekarar 2025. Bai tabbata ba har yanzu, amma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ƙuduri ne da ya samu gindin zama wanda yake matakin lallai sai ya tabbatar da shi. Har ila yau a shekarar 2024, bayan da aka faro daga matakin naira miliyan 1, aka dawo 500,000, aka dawo naira 250,000 kan mafi kankantan albashi tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin ƙwadago. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shekarar ta gabata ya amince da naira 70,000 akan mafi kankantan albashin. Kuma zuwa yanzu wasu daga cikin gwamnonin jihohi sun fara aiki da haka, wasu ma sun ɗara akan naira 70,000 ɗin. Dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal da ke kudanci da kuma ta Warri suna ɗaya daga cikin manyan ƙudurorin da aka naɗe shekarar da ta gabata ta 2024. Hakan masana suna ganin zai jawo arziki sosai, zai takaita shigo da ɗanyen mai, kuma akwai yiwuwar sauya farashin da ake sha mai tsada zuwa mafi ƙanƙantan farashi. A mataki na 11, kada in naɗe tabarman shirin tare da manta da babban ƙalubale da aka rufe shekarar 2024 da shi, wato shine kuskurarren hari na bom da sojojin sama suka kai a yanki Silami da ke jihar Sokoto, wanda ya jawo asarar akalla mutane 10 da tafka asarar dukiya musamman dabbobi da sauran abubuwan da suka shafi dangin. Duk da haka jami'an tsaro sun ce ba al'ummar gari suka so kai wa harin ba. Wannan yankin ya kasance wani babban matsuguni ga 'yan ta'addan Lakurawa wanda suke kan yaƙi da su a yankin arewa maso yamma. Abin da ya sa lamarin ya fita da hankali sosai. Kwatankwacin irin wannan aka kai a shekarar 2023 da ta gabata A Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna, inda aka kashe aƙalla mutum 86, kuma shi ma dukkan harin kuskure ne na sojoji. To, mun riga mun karkare shekarar 2024, yanzu kuma mun riga mun shigo sabuwar shekara ta 2025. Muna fatan Ubangiji Allah ya ba mu amfani sosai na 100% na sabuwar shekarar, ya sada mu kuma da alkhairinsa. Mu a nan Demokuraɗiyya, farin cikin ku shine namu. Kada ya ku manta, za ku yi bibiyan mu a shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya. Muna sauraron ku.